Komi dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka wanke kunu madara, ba ma neman jini jikin farawa.
Masu kallon mu, barkanmu da ganawa a cikin wannan shiri na Ganduje Dausayin Waraka. Shiri ne wanda yake kunna nutsu tare da ninkaya cikin tafkin kogin ayyukan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya sha bamban da 'yan siyasar ƙarni da farin jininsu bai da bambanci da tashin gishirin Andras. A yau shirin ya karɓi bakuncin shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano, Dr. Sale Jili. Masu sauraro, ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar tamu za ta kaya.
Aiki komi dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka wanke kunu madara, ba ma neman jini jikin
Mai girma Comrade, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
To, ni ma ne mana sallama da ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Da farko, wani irin nasarori ko kuma wani irin aikace-aikace hukumar ka take gabatarwa?
A aikace-aikacen wannan hukuma, kamar yadda mutane suka sani, bai wuce a dunkule ayyukan ba da agajin gaggawa ko kuma na duka irin ibtila'i da ya faru a cikin wannan jiha ba. Wa'annan abubuwa sun hada da gobara, gudanar da wato ambaliyar ruwa a gonaki saboda bata amfanin gona, iska da take yaye gidaje, da kuma irin ibtila'i da ake samu irin na COVID-19 ɗin da kika ji ana ta yi ta yau cikin shekarar mu guda da ɗoriya ana ta fama da ita, wanda gwamnatin Kano kin ga irin rawa da ta taka.
ko kuma
Za mu zo wajen irin nasarorin da aka samu wajen irin wannan, sannan da kuma irin ibtila'ai irin su cutar kwalara da take zuwa lokacin zafi, ko cutar wato abinan malaria wacce take zuwa a sakamakon cizon sauro, da dai ibtila'i iri ne, ko kuma irin abin da ya faru sakamakon irin gobarar da aka yi a Al-Ihsan Petroleum, wanda aka samu fiye da mutum 100 wanda suka jikkata, suka ƙone, waɗansu daga ciki suka rasa rayukansu. To, duk wannan yana cikin irin aikace-aikacen da wannan ita hukuma take gabatarwa.
Masha Allah. Ya zuwa yanzu, wani irin nasarori aka samu a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna?
To, kamar yadda mutane suka sani, ita ma'aikatar agajin gaggawa, kafin in je wannan ma'aikata a ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, wato OFR Khadimul Islam, da yawa mutane ba su san ma me aikace-aikacen wannan ma'aikata ba. Sun ɗauka kawai guri ne wanda za ka je ka karɓi taimako na shinkafa ko na masara ko wani abu, ba su gane ma aikace-aikacenta ba. To, zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙoƙari ya faɗaɗa aikin wannan ma'aikata domin mutane su santa. A kan wannan gaba, za ki ga cewa ko masu sauraron mu za su yarda da mu, masu kallon mu za su yarda da mu cewa duk inda wani ibtila'i ya faru, za a gan mu a gurin kafin ma mu je mu ce za mu kai agajin gaggawa. Mai girma gwamna kullum ina sauraron rediyo, ina sauraron talabijin irin taku wannan, da zarar ya ji an ce guri kaza an sami wani ibtila'i wanda ta yiwu a wannan lokacin mu ba mu sani ba, duk da hanyoyin da muke da shi na karɓar rahotanni na irin waɗannan abubuwa, wani lokacin da kansa saboda damuwa da yi da harkokin talakawan da suka zaɓe shi na jihar Kano da ma wanda ba su zaɓe shi ba, saboda ita wannan hukuma aikace-aikacenta ya haɗa da ko ɗan jam'iyyar APC ne kai, ko ɗan jam'iyyar PDP ne kai, ko mai alade ne kai, ko mai tantabara ne kai, ko ma baka jam'iyyar, duk muddin wani ibtila'i ya same ka, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce mu je mu ga irin wannan abu da ya same ka ko mu kai maka agaji. Shi yasa ma wannan suna da mutane suka sa masa ya bi shi na Khadimul Islam ya tabbata a kansa. Har za ki ga a kwanan nan har alkyabba daga ƙasar Saudiya aka zo aka sa masa saboda ya amsa sunansa na Khadimul Islam. Wannan baya rasa nasaba da irin jin kai da tausayi da wanda yake taimakawa jama'ar jihar Kano, na da wanda ya zaɓe shi da ma wanda bai zaɓe shi ba. Shi yasa duk inda aka yi Gobara, mai girma gwamna zai da kansa wani lokacin a cikin dare za ka ji ya bugo waya. Wani lokacin ma ba na sanin ina aka yi abin, shi da kan zai ce a guri kaza na ji an yi kaza, maza ka gobe da safe ka ebi ma'aikatanka ku je ku tantance irin asarar da aka yi, kuma kar ka tafi hannunka haka. Saboda haka a shekarar da ta wuce, ana so 2020 kenan, wato 2020, wato mun kai agajin gaggawa fiye da mutum 34,000 na wanda wuta ce kawai, wannan na gobara ce. Sannan wanda ta faru a kansu.
Wanda ta faru a cikin jihar.
Sannan mun kai wa kayan agaji ga waɗanda da gidajen da suka samu iska ta yaye gidajensu da wanda gidajensu ya rushe. Mun kai wa kayan agaji mutum 52,000, ba na tabbatar ma bai fi haka ba, waɗanda duk ba inda ba mu je mun kai ko mu kai kwano da kwanon rufi da siminti da kayan abinci da kusa da kayan yi amfani da kullum, irin su bokitai, irin su kofuna, irin su katifa, irin su barguna da maganin sauro.
Na'am.
Ina gaya miki mun kai wa akalla mutum 52,000 waɗanda suka samu irin wannan. Sannan akalla mutanen da suka rasa rayukansu mutum 51 wanda suka samu kansu a cikin yanayin halin da suka rasa, waɗansu suka kakkare, amma waɗanda suka rayu irin wanda yake faɗo musu, wanda suka mutu tsintsa mutum 51.
Irin wanda gini yake faɗowa?
Haka muka kowanne mun je mamadin mai girma gwamna wani bisa umarninsa, mun je mun kai musu kayan agaji da kayan abinci da kayan duk da ya kamata, wanda za su zai akalla zai sanyaya musu rayukansu, su san cewa babu shakka mai girma gwamna bisa adalcinsa ya yarda da cewa duk wanda yake karkashinsa alhakinsa ya fata a kansa. Shi yasa kullum ma'aikata ta ba ma iya zama guri guda. Mu aikin ofis ba shine a gaban mu ba. Aikin ofis sai dai mu zauna mu yi rubuce-rubuce, mu sanar da shi, mu kai mashi rahoto, amma yawancin aikinmu kullum ba muna wannan karamar hukuma, muna wannan, ba ma wannan unguwa, muna wannan, domin tabbatar da cewa mun je mun gane wa mai girma gwamna da idonmu abubuwan da suka samu talakawansa domin a kai musu agaji. Kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mutane kullum suna shi wa mai girma gwamna albarka, su ne masa addu'a saboda haɓaka ba da dama da sahalewa wannan ma'aikata da yake yi wajen tabbatar da cewa an kai musu kayan da za su yarda da cewa an san da zamansu. Kuma kullum mukan faɗa, wanda yi gobara ba ma sa ran za mu je mu biya shi irin asarar da yi, amma babban burin mai girma gwamna, babban burin ita wannan ma'aikata tamu shine ta yadda da cewa wannan bawan Allah da yake alhakinsa ya rataya a kanmu, kuma mun san da zamansa a wannan guri da yake. Shi kuma mai girma gwamna hankalinsa yana kansa, kuma ya yarda da cewa talakansa ne, shi ke mulkarsa, kuma alhakinsa ya rataya a kansa. Shi yasa duk lokacin da abu ya faru zai ce a tafi a je a samu da waɗannan mutane, a gaisa da su, kuma a yi musu jaje a mamadinsa. Waɗansu guraren ma mai girma gwamna da kansa yake zuwa. Ba na mantawa sati 3 ko 4 da suka wuce baya, tare muka tafi da shi har gidan mai ɗin Ihsan, ya je ya gane wa idonsa. Sannan muka yi takakka muka tafi asibiti, ya je ya duba waɗanda suka ƙone, kuma ya ba da izinin umarni ga kwamishinan lafiya cewa abin da za a duk maganin da za su sha daga nan har su warke, an ba da umarnin a ba su kyauta.
Na'am.
Sannan ya ba da umarni cewa lallai ne hukumar wato kashe gobara ta jihar Kano lallai ta shirya bita ga ma'aikatan gidan mai domin ma su san haƙƙinsu, san aikinsu, domin kada irin waɗannan abubuwa su faru su je su riƙa su zama an samu awon igiya, kamar yadda ya faɗa, yan baki da kunu. Saboda haka lalle a sanar da su yadda ƙa'idojin aiki yake. Sannan mu tabbatar, ni da hukumar kashe gobara, mu tabbatar da cewa duk kayan aikin da suke na kashe gobara a kowane gidan mai yana aiki, ba kawai da dorido ba ne.
A madadin babban baƙonmu na yau, Comrade Dr. Sale Jili, shugaban hukumar ba da agajin gaggawa, ni da na jagoranci gabatarwa, Aisha Labaran Hussein.